Masu kallo, assalamu alaikum. A yau Alhamis 21 ga watan Satumba shekara ta 2023, a wasu daga cikin titunan jihar Kano kenan a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci, bayan da aka sanya wato doka ta hana zirga-zirga a wannan rana, biyo bayan sanar da wato sakamako akan wato wanda kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamna a jihar Kano aka yi a wannan rana tun a jiya Laraba, wanda aka saka doka ta taƙaita zirga-zirga a wannan jiha ta Kano kenan, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta bayar da umarni tun a jiya, wato da misalin ƙarfe 6 kenan zuwa ƙarfe 6 na wannan rana. Kamar yadda kuke gani, waɗanda daga cikin titunan jihar Kano kenan wanda muke bi ba muku halin da titunan suke ciki a wannan rana, wato bayan sanya wannan doka da aka yi a jihar Kano bayan sanar da sakamakon zaɓe wanda aka yi a jiya, wato jiya Laraba kenan, wanda kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Kano ta yi, kuma daga bisani aka sanar da wannan doka. To kamar yadda kuke gani, sawu ya ɗauke, shaguna, kasuwanni, rumfuna duka a rufe a wannan rana kamar yadda kuke kallo.
Mai waya ne kai kenan. Me wannan kake nuna? Ba ka magana?
To kamar yadda kuke gani, halin da titin jihar Kano suke ciki kenan a wannan lokaci, wanda muke kawo muku bayan sanya doka ta taƙaita zirga-zirgar ababen hawa a wannan jiha ta Kano. To, wannan kasuwar Sabon Gari kenan kuke ganin ta a rufe, da kuma sauran rumfuna da suke za ku iya kallo a daidai wannan lokaci. Jihar Kano kenan a wannan rana bayan sanya dokar hana fita wanda aka yi a To kamar yadda kuke gani, jihar Kano kenan, wasu daga cikin tituna a wannan rana bayan sanya dokar hana fita a cikin wannan jiha. To kuna gani dai titi ya ɗauke, babu ababen hawa a wannan wurare kamar yadda kuke iya kallo a daidai wannan lokaci. Kuma muna manyan tituna wato muke bi na wannan jiha domin kawo muku halin da wato jihar Kano take ta samu kanta a yau. Wasu daga cikin titunan jihar Kano kenan kamar yadda kuke iya gani, muke kuma kawo muku a daidai wannan lokaci bayan sanya dokar hana fita kamar yadda kuke iya kallo.
Jihar Kano kenan a yau Alhamis 21 wato ga watan Satumba shekara ta 2020 da wato uku miladiya. To kamar yadda kuke gani, wasu daga cikin titunan jihar Kano kenan a daidai wannan lokaci wanda muke kawo muku, a kuma wato suka kasance babu ababen hawa sai dai jifa-jifan mutane kamar yadda kuke iya gani. A hakan kuma ya biyo bayan wato sanya doka ta hana fita wanda aka yi a jihar a bayan sanar da sakamakon zaɓe na gwamna, a wato bayan yanke hukunci da aka yi a kotu a jiya Laraba. To masu kallo, da fatan za ku ci gaba da bibiyar Matashiya TV a dukkanin kafofin sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, duka a Matashiya TV, da kuma Twitter @'yanmatashiya, domin kawo muku sahihin abubuwan da suke faruwa a wannan wato ƙasa da ma duniya baki ɗaya na abubuwan da suke faruwa a wanda za ku so ji kuma ku gani kamar yadda kuke iya gani. Wasu daga cikin titunan jihar Kano kenan. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar Matashiya TV. Ba za mu manta da masu bibiyar mu a koda yaushe kamar su Sani Haladu, Musa Mai Naman Kai Rimin Kebe, da kuma wato Salim Zubairu Fage. Da sauran mutane masu bibiyar mu a koda yaushe a kowane lokaci kamar yadda aka saba kuma ake karantowa musamman a saƙonni na masu bibiyar Matashiya TV. To Matashiya TV kuke tare da mu, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu ɗin a yanzu da sauran lokuta domin ganin halin da jihar Kano take ciki da ƙasa baki ɗaya har ma da duniya ta hanyar kawo muku labarai na kallo musamman a shafukanmu na Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da kuma YouTube. To ga saƙonni nan suna ta shigowa irin su Abdul Excellency.